Ƙarafunan mota, batirin mota, batirin sola, a kama siya. Kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki bace ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
To yanzu wannan da nake ta me?
A sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban yi.
A gaban ka aka ɗauko?
A haka suka ce.
Tukunya ta aka je har gida cancakar ta aluminium aka ɗauke, za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka tana nan?
To ba ku ne yame yame ba, kowanne kaya da kwatam aka kawo kun haɗa.
Kai kaga haka. Hajiya, tunda abin ya riga ya zama haka, wallahi ke zambi, amma shi ba zan bi shi ba.
Shi ma ka bi shi Sule, ina da
Kuma wallahi baba, ai ka san Ibrahim.
Ubana kenan.
To ya zo. Wallahi Allah.
Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka ɗora daga inda ka tsaya.
Dan babanka bai samu albarka ba, babanka ta sama, ai kayi nasara, an rage hanya.
Irin ya bar gida.
To ba zai zauna min a gida ba, shi ya gina min? Shi ya gina min?
Ki bar shi, tafi nono fari.
Na ce tafi nono fari.
Wurin yanzu ba a ƙarƙashin kulawar ka nake ba, a ƙarƙashin duniya nake. Umma, yanzu addu'ar ki kawai nake so, ba na son ta wani. Ki mun addu'a duniya ta kula da ni. Duniya ki kula da ni.
Da uba ake ado ba da riga ba.
To ni kuma da karuwai zan ado.
Wannan wani irin lamari ne?
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana siyan babban mota ita ma?
Duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya, kar ka siya.
Kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi, kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan kafi so 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi. Samun shi lungun nan na wasu area ne?
Eh, nan ne kawai karaye da shi.
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
To a masallaci ka ɗauko shi yana aiki, ba dole in auna ba.
Da shi suke karatun Qur'ani.
Ni na shirya, saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo, zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hai.
Arzikin da ba kura sadan sadan gwangwan duka ta mace. SG, SG, SG uban gwangwan namu ne. Abokin sadan fureci namu ne. Ogan ɓoye, mai matasa ogan ɓoye namu ne. Mun yaba da gyaran harkar tamu. Alhaji Sabo ɗan gwangwan namu ne. Ya san kima ta gwangwan namu ne. Alhaji.
Ni ne bebinki. Ashe ke baki da mutunci. Ashe ke maciyar amana ce. Inda munafuka take kin kai. Sha sha sha!
Kamare ni?
Na da ke ku.
To ni kuma me
Abin da za a yi mun, a yi mun.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai.
Ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa.
Ƙawata, kina ga dai ba wata matsala ko?
A ba wata matsala. Matsalar me? Adashin nan yadda aka fara shi ya karɓi karɓuwar mutane. Ai insha Allah babu wata matsala da zai kawo.
To ni yanzu abin da nake so, ina so in samu na farko, kina ga ran samu?
A to ni ba zan iya faɗan wannan ba. Sai dai waƙa a bakin mai ita yafi. Idan muka je can wajen ita Hajiya, ita za ta iya faɗa ko za ki samu ko ba ki samu ba. Ko ba haka nan ba. In muka je can ita za ta faɗa.
To shikenan, ba matsala. Mu je wajen nata.
Ba damuwa to. Mu tafi ko. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a.
Hajjaju.
Kai.
Fita za a yi?
Wallahi fita zan yi, ai kun yi sa'a.
Na wuni.
A'a Aisha, yanzu kuke tafe?
Wallahi.
To madalla.
To.
Ina wuni? A lafiya kalau. Sannu sannu.
To Hajjaju, ga ƙawata nan Amira. Na kawo ta ne, ita ma tana son ta fara zubi.
A Amira. Ai ko kin zo da kafar dama. Wallahi. To Amira. Kwarai sun cika.
Hajiya, amma ɗaukan farko nake so.
Na farko? A ba za ki samu ba. Ai daga na ɗaya har na biyar. Daga na ɗaya har na biyar an kama. Sai dai in za ki jira na shida.
Amma Hajiya, na ɗan matsi ne da kuɗin, wani ƙoƙari za a mun ko na biyu a ɗan sama mun.
Kin ga Amira, ni fa ban shiga ɗaka da kuɗin ki ba. Ba zai yiwu daga fara adashen nan na farkon yi in fara rigima da mutane ba, in saba alƙawari. Shi zai karya min tattalin adashen nawa. Amma in kin haƙura, duk sati ne zubi. Da yau da gobe duk ɗaya ne a gurin Allah. Kamar yanzu satin zai zo. Har kiga an ce yau ɗaukan ki.
To ke ma Amira, in ban da ke ki yi haƙuri tunda tace sai na shida ai.
Yi mana.
Ke ma gaggawan me kike? Duk sati ake yin zubi.
Shi ne.
Shida ai kamar gobe ne, ki yi haƙuri.
Eh.
To shikenan Hajiya, ba damuwa, Allah ya kai mu.
Kuɗin ki ne in kika tara ke zaki ɗauki abinki. Ba mai taɓa miki sai ɗan karan dashi da zaki cire mun.
To.
Ah.
Hajjaju.
Yi dai gaskiya ne, gara kowa ya zo ya sani akwai karan dashi.
Gaskiya.
In ka haɗa kuɗin dashi ka bayar, akwai karan dashi. Yauwa, ka tara mutum kuɗi ka miƙa ba salala ya salle ya tafi. To ai mu tafi, dama ni ma fita zan yi waje.
To Hajiya.
A ikon Allah.
Wallahi.
An dai fara haɗa 'yan zubin nan, za a yi zubi.
Kamar na
Wallahi za a yi zubi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An ce na wani.
Lafiya lau, sannu da zuwa. Kin ga abin zama nan da Allah ɗauko.
To yayi daidai.
Sannun ki.
Yawwa, ya gida?
Alhamdulillah.
Dama wajen Hajiya na zo.
Kin zo kuma kin samu ba ta nan.
To ai ko na ji daɗi da na zo na same ki ke kaɗai. Dama ina son in shiga adashe ne wajenta.
Eh.
Na ji an ce tana adashe.
Tana yi.
To ya kin ga dai shekara da shekaru daga ke sai Baba Alhaji muka sani gidan nan.
Mutanen kirki ne ku. To ina son in shiga adashe wajen ta, kin san adashe yanzu. Kana zubi, wanda kake zubi adashe wurin shi ke amfani da kuɗi. To ya kike ganin, ba matsala?
A'a, ba ta da wata matsala.
To dama ina son in shiga.
Ai Hajiya ba ta da wata matsala.
Dan akan kuɗi gaskiya ban da mutunci. Kin ga da a zo a samu matsala an san juna babu daɗi.
Eh, gaskiya ka.
To shine kawai.
A ba komai. Ba kuma ai yar kawunsa ce in ai shi malam ai kawunta ne. Aurenta ne ya mutu, shi sa kika ganta a nan gida, amma ba ta da wata matsala komai. Lafiya Allah za ku yi da shin nan ku gama shi kalau.
To yayi daidai, babu damuwa.
To shikenan.
To shikenan, na gamsu da bayanin ki, sai na dawo sai in shiga.
To shikenan.
To yayi, na tafi.
Ba damuwa. Ki gaida gida.
To sai an jima.
Ki gaishe da mamanku.
To yayi, za ta ji.
Ki ce ina gaishe ta.
To yayi, za ta ji.
Aha. Ikon Allah. Kai. Ba da kalar rayuwar duniya ai ta fama. Allah dai ya samu dace.
Indo, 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 indo mai wasa. Indo, indo mai wasa. Aye lati kola kola ciko aye lati. Aye baraka kai. Aye indo matar malam.
Indo.
Na wanki munafuka.
To Indo, me ya haɗa ni da ke kuma faɗa?
Dama ai ba za ki san abin da ya haɗa ni da ke ba. Kin je can gidan, kin je can gidan, duk kin je kin gaya musu, kin ce musu ana da shi. Mu da gidan mu kashi muka yi miki haka.
Ya haƙuri. To ai wanda wannan ne ai sai in je a gidan ku ai yanzu ma in faɗa musu ai.
Ba masu an ƙi a so ɗin kuma in sha Allahu rabbi sai kayan kuɗin sun ƙone. Ita hajji da take aiko kike shiga gidan mutane, ita ma in Allah da ita kuɗin zai ƙone gaba ɗayan ku duk ku ƙoƙƙone. Mu je mu jinga ai ji kai yayi ai ji kan ta.
Bakin ki ya sari ɗanyen kashin ma na ƙato.
Da munafunci ne yasa kuma kashin ni zan miki shi a baki sai kin haɗiye shi.
Ka ji min. Ne daga tafiya sukutu sukutu.
Hajiya, na ta zuwa, na ta zuwa, ban same ki ba.
Wallahi na je nan makota aka yi mana haihuwa, shine na je barka.
Dama Aisha ne ta zo man da magana adashe, shine ni ma na zo a yi da ni.
Awa adashe ai ko kina da rabo. Dan wallahi adashe na sai kana da nasibi. Ai ko kin zo da kafar dama.
Yayi, nawa ne zubi?
A 2000 ne ai duk sati. Duk sati 2000 ne.
Dama ta gaya man 2000 ne ake zubi. Amma ni kuma rabin hannu na zo zan yi.
Rabin hannu? To 2000, Allah na tuba, 2000 har ta isa lissafi da za a zo a raba ta biyu? 1000 ba ke da kike nufi? To 1000 nawa za a ɗauka? A'a wallahi ba zan karɓa ba, ni bana na 1000. Duk wanda zai shiga hannu guda ya shiga hannu guda, wanda ba zai ba kawai ya haƙura. In an kafa ƙarami sai a sa shi.
To gashi na kawo raguwar daga baya.
Kin ga, ki bar kuɗin ki idan ki ko kuma je ki kawo. Amma an baki kawo ba wallahi ba kya ciki. In baki ci ko ba kya ciki.
To yayi daidai, sai kuma ta nawa zan ɗauka?
Ai wanda bai kawo zubi ba ya tambayi na nawa zai ɗauka, to daga na ɗaya dai har na tara an kama. Daga na ɗaya har na tara an kama, ke ce ta goman ƙarshe. Yawwa. Duk da dai na ga kin nace kina so ki adashen nan, na ga yanayin ki. Ba a min latti.
Ba matsala.
Ba a min latti, da sassafe ake kawo min kafin mu ɗauka ya zo an haɗa masa kuɗinsa, saboda ba na wasa.
Ba matsala.
Ba na wasa, ba a min.
Allah ya kai mu.
Amin.
To zan je zuwa anjima zan dawo zan kawo ciko. Sai anjima.
Yawwa, to ki gaida gida.
To yayi.
Shikenan adashen ma sai an tsinka ma kuɗi. Ba ki kawo ba wallahi tallahi ba ki a ciki.
Assalamu alaikum. Yarda da Allah ita ce kafuwar kowane mai imani, musamman wajen bauta Ubangiji domin samun tagomashi a ranar ƙarshe.
Neman lafiya wajibi ne ga dukkan musulmi, sai da lafiya ake yin komai. Hakan ya sa muka kawo muku tallan cibiyar Al'isan, wadda muke ba da magunguna don samun sauƙi da waraka ga cutukan da suke damun mutane.
Cibiyar mu ta Al'isan mun kwarance wajen sarrafa ingantattun itatuwa zuwa ga nagartattun magunguna domin taimakawa al'umma su sha su samu sauƙi da yardar Allah. Magungunan mu na cibiyar mu na Al'isan suna zama kariya zuwa ga al'umma domin samun ingantacciyar lafiya.
Cikin baiwar da Allah ya hore wa wannan cibiya ta Al'isan, muna ba da ingantaccen maganin HIV. Kuma insha Allah cikin ikon Allah dai in an yi amfani da wannan magani muna sa ran samun sauƙi dawwamamme.
Haka zalika muna ba da maganin sanyi kowane iri ne, Haka ɓangaren iska ko jifa ko sammu ko kuma masu fama da matsalar istimina'i. Wannan cuta ta istimina'i tana kawo rashin haihuwa ko kuma matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma zubewar gashi. Za mu ba da ingantattun magungunanmu a sha a warke da yardar Allah.
Wannan cibiya tana bayar da maganin namijin dare, mugayen mafarkai, kambun baka, shafar aljanu da dai abin da ya shafi irin wannan matsaloli, kuma ana samun nasara insha Allah.
Alfaharin da nake da kaina wajen zamana lafiya da kaucewa cututtuka shine haɗa ƙawance da na da cibiyar Al-Ihsan. A cibiyar Al-Ihsan kowace mace take cika sunanta wajen samun magunguna kamar matsalar sanyi, gyaran jiki, lalacewar aure da kuma gyaran amare, masu matsalar rashin haihuwa, hajijiya, kuma matsalar zubewar gashi, yawan firgici da kuma dukkanin nau'ikan kayayyakin mata. Mun tanadar musamman saboda taimakawa mata. Me kuke jira? Kar ki sake a baki mamaki. Ki zaure ki zama ta farkon da babu kamanta wajen kulawa da lafiyanki da gyaran jiki domin ki zama zara a cikin taurari. Cibiyar Alihsan tana maraba da zuwan kowa da kowa a koda yaushe.
Za ku samu wannan cibiya a garin Kano, Ɗorayi Ƙarama, ƙarshen waya, layin boda, gidan Shehu Baban Shehu.
Cibiyar mu ta Al'isan tana maraba da zuwan kowa da kowa.
Salamu alaikum.
Mun gode.
Wallahi na daɗe ban koma ba tun kwanan baya da na je na duba shin nan. Kin san shi fa duban mara lafiya rahama ne.
Tabbas malam.
A'a, ba ƙaramin arziki ba ne lokacin da ka tafi duba mara lafiya. Duk a cikin rahama Allah kake.
Allahu
Har ka je ka duba shi ka dawo kana cikin rahama. Kuma idan ka samu marar lafiya ka duba shi, ka ce ya maka addu'a, karɓaɓɓiya ce. Kai ma kuma ka yi masa, karɓaɓɓiya ce. Ai duba marar lafiya a cikin harkokin duniya ba ƙaramin abu ba ne. Duk sanda kika tafi duba marar lafiya cikin rahama Allah kike hakki je wurinsa. Ki ce ya miki addu'a, karɓaɓɓiya ce, ko ke ke masa. Yanzu zan tafi.
To.
Shikenan ba?
A'a, akwai wata magana malam.
To.
Abin nan yana ta ci mun zuciya. Na rasa ya zan nace yau dai bar dai in fito in gaya ma.
Ikon Allah. To.
A gaskiya wannan dashin da Hajiya ta kafa ya fa ɗauke mata hankali. Gaba ɗaya yanzu wannan dashin malam shi ta sa a ranta. Kaga kuma ana zuwa fa a zo a yi sallama da ita ta zance, amma gaba ɗaya in gaya maka taƙi ta mai da kanta inda ka san budurwa haka Hajiya ta mai da kanta. Ni wallahi malam wannan abun damuna yake yi a raina, har bacci ba na iya yi.
Da kika gaya min.
Shi ne ai.
Ni da nake cewa ta yi aure ba na son zamanta a gabana.
To. Ai gaba ɗaya ba ta zama a cikin gidan nan. Ta je nan karɓo kuɗi, ta je nan karɓo kuɗi, ta zauna ta wuna a gidan kwata-kwata ba ta yi malam.
Yanzu da kin san da wannan amma kika shiru baki ga da wuri ba.
To, ai shine na ce To.
Har abin ya ƙarfi.
Sai ni dai baran tsogonta maka maganar nan yau dai ka ji kuma ka sa ido ka gani. Malam, ni yanzu fa magana ma da kake gani in na yi ta ba fa ji take ba. Ko gani ga ta muna magana ba ta san ma me nake ba saboda gaba ɗaya hankalinta ya ɗauke ya tafi gurin dashi.
Kin kyauta da kika gaya Kin kyauta da kika gaya min.
Shine ai.
Wannan ai shine zaman gaskiya.
Shine.
Ba maganar rufe-rufe. Ni kuma in Allah ya yarda ba zan haɗa ku faɗa ba, zan gaya mata ba ma sai na ce ke ce ba.
Yawwa.
Ido na ya gane mu ai a gidan nan nake ba baƙo bane ni.
Yawwa.
Ido na ya gane mu ta tafi ta yi aure shine zaman lafiyar ya mace.
Ya dai fi sauƙi.
Ni kaina na bata ba auren ai na shiga hakinta.
Yawwa.
Kuma in ne haka ban kyauta ba. Ni fa uba nake gare ta. Ni ne babban wa uba.
Shine.
Ya zan ƙyale ta tana shashanci?
Ba zai yiwu Ai shi isa ne wannan shawarar na ce to bari in na fito in same ka in gaya karanta ma wannan.
ba zai yiwu ba. Yau za a yi ta ta ƙare.
To shi kenan ma.
Yau ɗin nan in dawo.
To.
Ni kwana biyu bana ganin tana kwana a gida, Haba, sai in tsammanin wajen gwaggwa inna ta tafi.
Ta ina za ta zauna? Gwaggwa inna ai zancen da shi.
Aure ba abin wasa ba ne. Daraja ya mace ɗakin mijinta.
To abin da na gani kenan.
Ba mai waƙan nan yana faɗa ba, ita daraja ya mace ɗakin mijinta, girman karuwa ɗakin kwana.
Eh, haka ne.
To, ko bata ji wannan waƙar ba ne ne?
To ina ga bata ji ba. Shi yasa.
In Allah ya yarda.
To.
Yau za a gama ta.
Shi kenan.
Yau za a yi ta ta ƙare.
To malam, a da lafiya.
Sai na dawo, sai na dawo.
Allah kiyaye.
Amin.
Ah! Mata sai magana da ba ta da wata magana sai ta wani.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya.
Ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi.
Ƙarafunan mota, batirin mota, batirin sola, a kama siya. Kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki bace ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
To yanzu wannan da nake ta me?
A sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban yi.
A gaban ka aka ɗauko?
A haka suka ce.
Tukunya ta aka je har gida cancakar ta aluminium aka ɗauke, za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka tana nan?
To ba ku ne yame yame ba, kowanne kaya da kwatam aka kawo kun haɗa.
Kai kaga haka. Hajiya, tunda abin ya riga ya zama haka, wallahi ke zan bi, amma shi ba zan bi shi ba.
Shi ma ka bi shi sai ina da
Kuma wallahi baba, ai ka san Ibrahim.
Ubana kenan.
To ya zo. Wallahi Allah.
Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka dora daga inda ka tsaya.
Dan babanka bai samu albarka ba, babanka ta samu, ai kayi nasara, an rage hanya.
Irin ya bar gida.
To ba zai zauna min a gida ba, shi ya gina min. Shi ya gina min.
Ki bar shi, tafi nono fari.
Na ce tafi nono fari.
Wurin yanzu ba a ƙarƙashin kulawar ka nake ba, a ƙarƙashin duniya nake. Umma, yanzu addu'ar ki kawai nake so, ba na son ta wani. Ki mun addu'a duniya ta kula da ni. Duniya ki kula da ni.
Da uba ake ado ba da riga ba.
To ni kuma da karuwai zan ado.
Wannan wani irin lamari ne?
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana sayan babban mota ita ma?
Duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya, kar ka siya.
Kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi, kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan kafi so 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi. Samun shilin nan na wace area ne?
Eh, nan ne kawai karaye da shi.
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
To a masallaci ka ɗauko shi yana aiki, ba dole in auna ba.
Da shi suke karatun Qur'ani.
Ni na shirya, saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo, zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hai.
Mai arzikin da ba kura eh sadan. Eh sadan gwangwan duka ta mace. PSG, PSG, PSG uban gwangwan namu ne. Abokin sadan fureci namu ne. Ogan ɓoye. Mai matasa ogan ɓoye namu ne. Mun yaba da gyaran harkar tamu. Alhaji Sabo ɗan gwangwan namu ne. Ya san kima ta gwangwan namu ne. Alhaji.
Ni ne bebinki. Ashe ke baki da mutunci. Ashe ke maciyar amana ce. Inda munafuka take kin kai. Sha sha sha!
Kamare ni?
Na da ke ku.
To ni kuma ne
Abin da za a yi mun, a yi mun.
Kunnan kashi, kunnan kashi, mai kunnan kashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnan kashi, kunnan kashi, kunne, kunne, kunnen kashi, kunne, kunne, kunnen kashi. Mai kunnen kashi, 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 kunnen kashi, kunnen kashi,